A wannan meeting da muka yi, ci gaba da meeting da muka yi ne taro shekaran jiya mun yi da masu sayar da mai. To a shi aikin wannan na sayar da mai ga al'umma, muna da kaman wuri mutane uku ne a ciki. Akwai su independent marketers, wannan masu sayowa su sayar bisa 'yan kasuwa da kansu. Akwai kuma standard wanda ake ce musu major marketers, su ne manyan manyan kamfanoni ne da suke kawowa irin su Mobil, su MRS, yanzu ma an ƙara su Dan Marina da su Shema da others. So duk wannan su manyan kamfanoni ne wanda bayan suna saida kuma suna ajiye mai depot, wasu na sayar daga wajensu. Sai kuma wanda ake ce musu mega stations, wannan na NNPC. So wancan mutum da muka na 'yan kasuwa, to yau kuma mun yi da su major marketers da 'yan mega. So duka issue din ne, maganganun ne kan abu ɗaya ne, wannan cashless policy na gwamnati. An kawo korafin wasu ba su amfani da POS da transfer. So kuma tunda ba kuɗi readily a hannun mutane, shine muka kira su muka intervene da kuma su ba mu assurance insha Allah duka suna aiki da su. Sai dai dan matsalolin kai da kawowa yau da gobe wanda muka sani na technology ɗin nan na transfer. So kuma duk sun ba mu guarantee duk da shi din za su riƙa amsa su ci gaba. So dan problem ɗaya biyu da muka samu shi daga su mega mega stations. Su kuma kasan da kamfanin kamar gwamnati ne, su za mu rubuta su wanda suke kula da su akan abubuwan da suka faɗa insha Allah. Kuma kafin wani lokaci za mu ga sauƙin abubuwan insha Allah. Muna kira ga su al'umma masu sayan mai su zama suna da'a, su yi haƙuri, kuma su bi layi, kuma su ba su da'a da ta kamata, saboda kowa da abin da yake yi, kuma ka san ga yana situation na layi da other things. So mun gode, Allah sa alheri. Thank you very much.